Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na Suratul Ankabut. Duk lokacin da annabi ya fita harkanka, Allah ya fita harkanka. Alamar halaka ta farko ke. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsoro wa al'ummata, mafi tsoron abin da na fi tsoro kar ya riski al'ummata. Annabi ya ce amalu qawmi Lut, shine bin maza. Annabi ya ce wannan abu, annabi ya ce ina tsoro al'umma na ta same shi. Ka ambaci kissar annabi Lut. Idh qala liqaumihi, Allah ya ce lokacin da ya ce wa mutanensa, innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Ya ce wa mutanensa yanzu kwa dinga zakke ma alfasha, namiji ya bi namiji dan uwansa. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, kuma ba wanda ya gabace ku daga cikin talikai akan wannan mummunan aikin. Wannan al'amarin bin mazan su suka bare ta a leda. Daga shi kuma jarrabawan da ya samu mutanensa, ga kafirci, ga luwaɗi, ga fashi da makami. A innakum lata'atuna alfahishata, ya ce yanzu kwa dinga zakke ma irin wannan mummunar alfashi, muninta yafi ma munin zina. Haka ma ɗigo muninsa yafi munin zina. Mace ta nemi mace, domin saba wa fitira ne gaba ɗaya, ko dabbobi ba su yi, ba dama rago ya bi rago ko tinkiya ta bi tinkiya. Ya ce musu yanzu wannan aiki, wannan aiki, ya ce yanzu kun ga ya dace, kun ga ya yi kama da mutum mai hankali ya samu kansa a cikin wannan. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, kuma ba wanda ya gabace ku daga cikin talikai akan wannan mummunan aikin, balle ma a ce wani ne ya koya muku ko kuma kun ɗauko ne daga wata al'umma. A innakum lata'tunar rijala, ya ce yanzu kwa dinga zakke wa maza ƴan uwanku. A wata sura ya ce shahawatan, don biyan bukatun sha'awar. Sha'awar ka nemi namiji. Yace musu yanzu wannan ko abin da kuka sa a gaba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam baki uku ya ce la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut. Annabi ya ce Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen annabi Lut suke aikata. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen annabi Lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen annabi Lut suke aikatawa. A wata riwaya, mal'unun man waqa'a ala bahima. Annabi ya ce tsinanne ne wadda ya afka madabba. Mal'unun man amila bi amali qaumi Lut. Annabi ya ce la'ananne ne wadda ya aikata irin aikin da mutanen annabi Lut suke aikata. Yanzu ba har lasisi suke nema a ba su ba? Kuma annabi ya faɗa, inna akwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsoro wa al'ummata, mafi tsoron abin da na fi tsoro kar ya riski al'ummata, annabi ya ce amalu qaumi Lut, shine bin maza. Annabi ya ce wannan abu, annabi ya ce ina tsoro al'umma na ta same shi. Haka ne. Inna akwafa ma akafu ala ummati. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsorace ma al'ummata amalu qaumi Lut, shine su shiga harkar luwaɗi. Kuma akan neman abin duniya, kan neman abin duniya.
To abinda Annabi Lut alaihi salatu wassalam yi fama da mutanensa kai, ba ruwansu ma da mata. Kasan mutum dama in ya zama ya daku a cikin al'amarin, to bayi ma sha'awar mace. Ko mace zai nema, sai dai ya yi luwaɗi da ita. Haka idan mace ta dake a harkar maɗigo, to ita ma ba ta da.